والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإشان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Muktasar Sahih Bukhari, wato a Tajridu Sarih li Ahadith Jami Sahih na al-Imam Zubaidi. A yau insha Allah za mu yi darasi na 181, kuma yana muna cikin Kitabul Hajj, wato kundin da ke bayani akan aikin hajji. Na tamani za mu tashi hadisi na 821. An Abdullahi bin Abbas ko? An Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma qala: قدم النبي صلى الله عليه وسلم مكة فطاف وسعى بين الصفا والمروة ولم يقرب الكعبة بعد طوافه بها حتى رجع من عرفة. وانا حديث إمام البخاري يتوشى كركشن وني باب يكي باب من لم يقرب الكعبة ولم يطب حتى يخرج إلى عرفة. باب yake bayanin wanda tun da ya shigo Makka da ya ɗawafinsa na farko bai sake kusantan ɗakin Ka'aba ba har sai da aka dawo daga Arfa. Ana Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Abbas Allah ya yarda da su. Qala ya ce qadiman nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama Makkata. Manzala sa suma ya gabato Makka, wato ya shigo garin Makka. Farkon shigowansa faɗa fa sai dawafi. Wa sa'a baina Safa wal Marwa. Yayi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Ya kewaye ɗakin Ka'aba sau bakwai ɗawaful qudum. Sannan ya yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa na aikin hajjinsa da umransa tun da qirani yayi. Walam yaqrabil Ka'aba, bai kusanci ɗakin Ka'aba ba ba da ɗawafihi biya. Bayan ya kewaye ɗakin Ka'aba ɗawafi na farko ɗawaful qudum, hatta raja min Arfata, har ya dawo daga Arfa. Ya shiga Makka 4 ga watan Zulhijja, ya zo ya yi ɗawafi ne, ya yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, sai dawo masaukinsa. Tun daga nan bai je ɗakin Ka'aba ba har ranar 8 ga wata ya fita Mina. Kaga ya kwana 4 kenan a garin Makka. Me ma'anan bai kusanci ɗakin Ka'aba ba? Ma'ana bai sake wani ɗawafi na nafila ba, bai wani ɗawafi na nafila a wannan tsakanin ba. Ka san yanzu in ka shiga garin Makka da wuri, ka je ka gama umranka ka sauke, to ka samu dama na yin ɗawafi kuma har ranar da za a fita Mina. To manzalarsa suna da ya shiga ɗin masaukinsa ya koma, bai yi wani ɗawafi na nafila ba har sai ran da ya dawo daga Arfa, wato sai ranar sallah kenan ya zo ya ɗawaful ifada, ɗawafin aikin hajjinsa. To wannan dalili na cewa ba dole ba ne in ka je Makka ka yi ɗawafin farko sai ka ci gaba da yin ɗawafi na nafila ba, amma mustahabi ne ba wajibi ba ne. Manzala sassa bai yi ba, suka ce takhfifan ala ummatihi, don ya sauƙaƙe wa al'ummansa. Da a ce da ya zo ɗin kullum sai ya kullum sai wasu za su ɗauka ma wajibi ne. Bayan ka gama umranka ko ka yi tsawaful qudumi kuma za ka yi ta ɗawafi kafin a fita Mina. To sai ya ƙi ya yi domin ya sauƙaƙe wa al'ummansa. Ba wai don yin ba abu ne ko kuma mai mahimmanci ba, abu ne mai mahimmanci yin. To amma in ya ce zai yi, wasu za su ɗauka wajibi ne ko wasu za su takura wa kansu su yi ta yi ko da akwai wahala. To sai bai yin ba don ya sauƙaƙewa wato ainihin al'ummarsa. Amma dai yana nan akan cewa mustahabbi ne kai ɗawafi tsakanin, ka dinga ɗawafi na nafila a tsakanin isowanka Makka da kuma fita zuwa ga Mina ranar tarbiyya ranar 8 ga wata. Amma in baka yi ba, ba za a ce don me yasa kai ba. To a ci an ce don ya sauƙaƙe wa al'ummarsa. A lokacin wahalan ɗawafin bai kai irin na yanzu ba, ƙila bai wuce mutum 100,000 da wani abu za su yi aikin haji ba. Amma manzo suna ya sani cewa nan gaba jama'a za su yawa, za a iya samun mutum miliyan 2 su yi aikin haji. To a yanzu ɗawafin ya fi wahala. Da za ka je bazal hijja ta shiga, idan ka shiga Makka ka yi ɗawafinka, to cikin wahala za ka yi. To da za ka sake koma ɗawafin nafila, za ka koma a cikin wahala, ko ka yi dai to za ka ji jiki.
To sai wannan hadisi ya nuna to ba dole ba ne, in kaga zaka wahala sai ka bari har sai ka dawo daga Arfa kai tsawafin ka na ban abin nan na aikin haji, sannan daga baya kuma in jama'a sun rabu kafin ka tafi ka ci gaba da tsawafin ka na nafila. Imam Malik an ruwaito daga wajensa cewa ba a yin ɗawafi idan an yi ɗawafin farko har sai an fita Mina. Amma kuma aka sake ruwaito ni wanda ta riwayan kuma da take nuna ana yi, har ma yake cewa at-tawafu bil baiti afdalu min an-nafila liman kana min ahli al-bilad al-ba'ida. Yace yin dawafi shi yafi ma kai ta nafila, musamman ga wanda yake gari mai nisa, kila dawowa Makka zai masa wahala. Suka ce to wannan riwaya ita ce mu'tamada, saboda haka zaka iya dawafi kuma kai ta dawafin yafi akan kai dinga nafila ko karatun Qur'ani a masallacin Kaaba, saboda ai da nafila da karatun Qur'ani a garin kuma kana iya yi, amma dawafi ba inda ake yin sa sai a Kaaba. To ka yawaita dawafin yafi. Amma idan akwai jama'a da yawa sai ka dan dakata saboda ka bawa mahajjata masu shigowa kuma dama su yi dawafin su a cikin sauƙi. Amma in kaga dama zaka iya yi. To manzon sama yakan bar abu domin me? Don sauƙaƙewa al'ummarsa, ba wai don abun bai da muhimmanci ba, mustahabbi ne, sunna ne, amma wani lokacin sai ya zama bai yi ba don a gane cewa fa ba wajibi ba ne, sunna ne, ko don sauƙaƙewa al'umma. To kuma manzon sama mutum ne wanda yake da tausayi. Wataran ya kabbara sallah, ko kuma shi da kansa ya faɗa, ya ce ina kabbara sallah, ana sallah, in na ji kukan yaro jinjiri ina son in tsawaita sallah, amma sai in gajarta sa saboda tausayawa mamansa, domin za ta shiga damuwa ɗanta na kuka, sai ya sallan gajeruwa don sauƙaƙewa wato ainihin mama. So da haka shi yasa manzon sama duk inda ya ga al'ummarsa za ta shiga wani haraj, wani ɗan kunci, to sai ya sauƙaƙe al'amari, saboda wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, Allah bai sanya muku kunci a cikin addinin ku ba. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, Allah ya sai sauƙaƙe muku. To manzon sama haka yake, yana tausayawa al'ummarsa. Kuma ta wannan hanyar ne ake gane cewa abu ba wajibi ba ne. In manzon sama bai yi ba wata ran sai a ce to da wajibi ne da zai ci gaba da yi kullum kullum. Hadisi na gaba, an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala استأذن العباس بن عبد المطلب رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يبيت بمكة ليالي يمنا من أجل سقايته فأذن له. Wannan hadisi ma al-Bukhari to shi a wani babin da ya ce babun siqayatul Hajj, babin shayar da alhazai. Wato da ruwa yana wahala, sai an samu wasu kuma suna ɗebo ruwa suna ba alhazai suna sha a Makka. To amma yanzu kuma ga ruwan available a masallaci, ruwan Zamzam ma za ka sha, ina nan a cikin robobi har da abin nan kankara a ciki. In ka je Mina akwai ruwa gashi nan ana ribawa. In ka je Arfa haka, in banda ruwan famfo wanda ake ɗiba a yi wanka da shi ko kuma ake alwala da shi, akwai ruwa na sha wanda baya yankewa. To daɗin ruwan yana ƙaranci, saboda haka sai an samu masu shayar da alhazai, wanda kuma abu ne mai muhimmanci tun a zamanin jahiliya ana yin sa. To Abdullahi bin Abbas ya ce istadana al-Abbas bin Abdul Muttalib, Abbas dan Abdul Muttalib babban manzala sallama ya nemi izinin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an yabita bi Makka, ya kwana a Makka layali yaminan, a diraren Mina, wato ranar 11, ranar 10 kenan, da 11 da kuma 12, ya kwana a Mina saboda masu zuwa tsawafi a dinga ba su ruwa suna sha, kuma tare da cewa shi ma yana aikin haji. Min ajali siqayati, saboda shayar da alhazai da yake yi. Fa adina lahu, manzo sun sai masa izini saboda muhimmancin wannan aikin, sai ce to shi ba sai ya kwana a Mina ba, tare da cewa kwana a Mina wajibi ne. Kaga shi sai ci gaba da shayar da alhazai maimakon kwanan da zai yi wato ainihin a Mina. To kaga irin yanzu babu bukatan wani, saboda a Makkan ga ruwa nan, a Mina ma gashi nan, a duk inda ake akwai ruwa din.
عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم جاء إلى السقاية فاستسقى، فقال العباس: يا فضل، اذهب إلى أمك فات رسول الله صلى الله عليه وسلم بشراب من عندها. فقال: اسقني. قال: يا رسول الله، إنهم يجعلون أيديهم فيه. قال: اسقني. فشرب منه، ثم أتى زمزم وهم يسقون ويعملون فيها، فقال: اعملوا فإنكم على عمل صالح. ثم قال: لولا أن تغلبوا لنزلت حتى أضع الحبل على هذه، يعني عاتقه، وأشار إلى عاتقه. وانا حديث عبد الله بن عباس يروي شيما باب سقاية الحاج رضي الله عنهما، ألا يجدس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم جاء إلى السقاية. Maza suna ya zo wajen da ake shayar da alhazai ruwa, fastasqa, sai nemi a bashi ruwa ya sha. Asalin shi siqaya shine shayarwa, amma yana nufin mawdi'is siqaya, inda ake shayarwa. Sai ya ce a bani ruwa na sha nima. Faqala al-Abbas, Abbas baffa manzala sa suna mai hidiman shayarwa, sai ya ce ya Fablu, ya Fablu. Fablu kuma ɗansa ne, yana da yaya guda biyu shararru, Abdullahi bin Abbas da Fablu bin Abbas. Sai ga ɗansa Fablu ya ce izhab ila ummika, je wajen mahaifiyarka, wato matarsa kenan shi Abbas, je ka wajen mahaifiyarka, fa'ati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi sharabin min indiha, ka zo wa da maza sama da ruwan sha mai kyau min indiha, daga wurinta, wanda ba a dagula shi ba, ba a sa masa hannu ba. Faqala, sai maza sama sai ya ce iskini, ba ni wannan ruwan na sha, wanda ake ribawa, ba ni shi na sha. Qala, sai ce ya Rasulullah, ya manza sama, innahum yaj'aluna aydiyahum fihi. Yace ya Rasulullah, suna sa hannayensu a cikin ruwan fa. Wato ya ga ruwan kama akwai jugulgule a ciki, bai kamata a ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamata a nemo wani ruwa na musamman. Yace suna sa hannayensu a ciki. Qala, sai ce iskini, ba ni wannan ruwan na sha, ka shayar da ni wannan. Fa shariba minhu, sai ya sha daga wannan ruwan. Kawai wannan ruwan ne da ake sa hannu wanda kowa yake sha, sai ya sha, aka ba shi ya sha, sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan iya shugabanci ne, bai ce ni a bani wani tacecce su wa'annan su sha wannan, bai yi kyaman wannan ruwan ba, kuma ba abin da ruwan zai masa. Yanzu irin ruwan da ake sha a ƙauye dagulalle na rijiya, ba na rijiya ba, na kwari, wannan ya zo ya sha, tumaki ma su zo su sha, shanu su zo su sha, mutum ya zo ya sha, yana cutar da su ne? Ba abin da yake musu. Amma kai da kake kyaman wannan ruwan, kila in ka sha sai cikin ka ya ruɗe, saboda ka sa a ranka cewa ruwan bai yi maka ba, bai yi maka ba, to sai ya zama matsala a wurinka. Amma su da yake wasu ɗauke shi wani abu, gashi da gulallen ruwa ne, kuma sai ka sha ka kwana lafiya. Manzon sun ce ba ni na sha, ko sun sa hannaye sun a ciki ba matsala. Saboda haka sai ya sha wannan ruwan. Ina nuna tawabu'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma ata Zamzama, sannan sai ya zo Zamzam. Wancan ruwan fa ba na Zamzam ba ne. Sai kuma zo rijiyar Zamzam, wahum yasquna, suna shayarwa, wato suna ainihin shayar da mutane ruwan Zamzam, wa ya'maluna fiha, kuma suna aiki a cikin wannan rijiyar, wato suna kwasa suna juyewa. Tunda rijiya ce kaga sai an ɗiba an juye, sannan sai a dinga ba mutane a kofi ko a wani ƙwarya. Faƙala, sai ce i'malu, ku je ku yi aiki, ku ci gaba da aikin ku, fa innakum ala amalin salihin, lalle kuna aiki na gari, aikin shayar da alhazai ruwan Zamzam. Wannan babban al'amari ne, aiki ne wanda yake wato na nagari, aiki ne abin nan mai kyau, hidima wa al'umma. Sun maƙala, sannan sai ce laula an tuglabu, ba don kar a zo a yi cincirindo a kanku, a rinjaye ku, a hana kuma aikin ku ba, la nazaltu, ni ma da na sauka cikin rijiyan, hatta a ba alhabla, har in ɗora igiya ala hazi akan wannan, yani atiqahu, akan wuyayensa, wa ashara ila atiqa, ya nuni zuwa ga wuyansa. Wato ni ma da sai dinga jawo ruwan Zamzam din ina juyewa ana bawa mahajjata suna sha. Yace ba don in ne haka za a zo a cika a wurin, kowa yana son gani na ba, ko ya gaisa da ni, har ma a rinjaye ku ku kasa wannan aikin ba, da za a zo a yi aikin da ni, sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana maka mahimmancin hidima wa al'umma. Duk aikin da za ka yi wanda yake yana yi wa al'umma aiki, Hidima ce wa al'umma, to aiki ne mai daraja. Allah yana son wannan aiki. Ba don da manzo sama za a bashi ba wanda zai zo ya yi cincirin yana neman ya zo ya gan shi ko ya taɓa shi ko ya ce zai karɓe shi ba, to shi ma da sai wannan aiki. So saboda haka ka sa wani aiki, kai ma ka ce za ka yi, kaga dole ya bashi mai ƙwarin gwiwan yi, ƙwarin gwiwan yi. To shine khairun nasi anfa'uhum linnas, mafi alkhairin mutane wanda ya fi su amfanan jama'a. Da za a ce a zo a aikin gayya a gari, sai aka ga sarkin gari shi ma yana yi da kansa, kaga wannan zai ba da ƙwarin gwiwa duk mai yi yayi, ko shugaba yana yi, ko gwamna yana zuwa da kansa yi, ko shugaban ƙasa yi da kansa. Wannan ko shakka babu zai ƙarfafa gwiwan waɗanda suke aiki. Na taɓa gaya mana idan a lokacin sanyi, lokacin da ake dusan ƙanƙara kenan a ƙasashen Sham, to a Jordan ana irin dusan ƙanƙaran nan ta tattare hanyoyi, ta toshe ƙofar gida. Irin waɗanda suke bayan gari haka, wanda can gida can gida suna da irin waɗannan gidajen, to za ka ga ba yanda za a yi su fito ma su je su nemi abincin da za su ci, saboda ƙanƙaran ta tare, baka isa ka shigo gari ka ce za ka sai wani abu ko da kuɗinka ma ka ce za ka sai abinci, babu dama. To wannan lokacin sai a tanadi, gwamnati za ta tanadi abinci, sojoji su dinga zuwa ana share hanya da gireda, sojoji suna zuwa suna ribawa wayannan mutanen abinci, gari gari ake bi, anguwa anguwa ana riba wannan abincin. To shi sarkin Jordan, shugaban ƙasar Jordan kenan, Abdallah, shi ma sai ya sa kayan soja, sai zo ya ɗauki katon na abinci a kansa, yana yawo ana zuwa da shi, ana sallama a gida ana buɗewa, shi ma yana ribawa. Sojojin na aiki, shi ma yana aiki. Idan ana tafiya aka samu motar mutum ta kafe cikin ƙanƙara, to sai ya sauka da shi, za a tura motan har a fidda ita daga wannan ƙanƙaran ta tafi, ta zo ta hau kan hanya. To kaga wannan dole sojoji su dage zan wajen aiki. Wannan kuma duk shekara sai an yi wannan, duk shekara. To irin wannan ne idan shugaba ya sa a yi aiki, shi ma ya zama yana yi, to kaga talaka ba zai da wasa ba. To a nan manzo su ma ya ƙarfafa musu gwiwa, ya ce ku yi aiki, imalu, ku ci gaba da aikin, fa innakum ala amalin salih, kuna kan aiki na gari, ma'ana aikin kun nan muhimmi ne, kar ku yi wasa, ku ci gaba da yin sa. Kuma ni ma ba don kar wurin ya zama yayi cincirindo, an zo an cika wajen yadda zai hana ku yin aikin ku ba, ni ma da zan shiga ayi aikin da ni, in ji manzo Allah sallallahu alaihi. To amma wannan illan za ta sa bare ba, don in an yi shiga kuma to za a zo wurin ayi cincirindon da ba za a samu daman yin aikin ba. To shi yasa bai yi wannan wato ainihin aikin ba, amma dai ya ƙarfafa gwiwan masu aiki. Hadisi na gaba, wa anhu radiyallahu anhu qala saqaitu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam min zamzama fashariba wa huwa qa'imun. Wa anhu, daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi, qala ya ce saqaitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ba manzo Allah, na shayar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam min zamzama, daga ruwan zamzam. Fashariba, sai ya sha, wa huwa qa'imun, alhalin yana tsaye. Ruwan zamzam ruwa ne mai albarka, ma'un ne mubarak, kamar yadda ya zo a hadisi, ma'u zamzama ma'un mubarakun, ruwan zamzam ruwa ne mai albarka. Sannan ya ce ma'u zamzama lima shuriba lahu, ruwan zamzam yana magani duk abin da aka sha shi don yayi magani da shi. Shifa'un ne min kulli da, waraka ne daga kowane ciwo. Idan ka sha shi da niyan Allah warkar maka da wani ciwo, sai Allah ya warkar da shi. In ka sha shi da niyan wata buƙatanka, sai Allah biya maka buƙata in ya amsa addu'anka. Shine ma'anar lima shuriba da ba wai maganin cututtuka kawai yake ba, a'a. In kana da wata buƙata ma kana iya yin me? Kana iya yin wannan, kana iya shan ruwan Zamzam da wannan niyya. Misali a ce kana neman ilimi, sai ka sha ruwan Zamzam da niyan Allah ya baka ilimi. Ko kana son kai kuɗi, sai ka sha ruwan Zamzam da niyan Allah ya baka kuɗi masu yawa. Duka ko wani abu kake nema na ɗaukaka ko makamancin wannan. Shi yasa Abdullahi bin Abbas idan ya zo shan ruwan Zamzam, abin da yake cewa shine Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an. Ya Allah, ina roƙonka ilimi mai amfani da kuma arziki mai yalwa. Ina roƙonka ilimi mai amfani da arziki mai yalwa. To kaga wannan ba ciwo ba ne ai, buƙata ne, buƙata ne.
To shi yasa manzo sun ana shan ruwan Zamzam. To sai ya ce fashariba wa huwa qa'imun, kuma shi ya sha ruwan Zamzam din yana tsaye, yana tsaye. A wata riwayan fashariba min dalwin minha wa huwa qa'imun, ya sha ruwan Zamzam daga wata guga na rijiyar Zamzam din a lokacin yana tsaye. Ma'ana da aka zo ana ɗiba a Zamzam bai tsaya ma an bashi a kofi ba, kamar yadda mutanen ƙauye suke shan ruwa. Za ka zo ka zama ana ɗiban ruwa a guga babu kofi ko wani ƙwarya, sai ka karɓi, sai a ɗan rage ruwan, a ɗan zuba a kwano, a bokiti ko kuma a kwangiri, sai a ɗan rage kawai shikenan, sai ka sa kanka kana sha a gugan. In ka gama ka ƙoshi a juye ruwan ko a juye sauran a ci gaba da ɗiban ruwa. To manzo suna da guga ya sha saboda tawazu'unsa, bai ce a je a nemo mini kofi ba, sai ya sha. To kuma sannan wa huwa qa'imun, ya sha a tsaye. To wannan shansa a tsaye yana nuna me? Yana nuna ya halatta a sha ruwa a tsaye, amma a sha ruwa a zaune ya fi akan a tsaye. Me yasa manzon sama ya sha a tsaye? Saboda wurin akwai cincirindo. In ya ce zai zauna to sai an buɗa masa, wannan ya ja baya, wannan ya ja baya, sannan sai ya zauna ya sha. Haka din yana ga zai takura wa al'umma, to shi yasa sai ya sha a tsaye, amma ba lalura ne ta sa ya sha a tsaye ba. To tunda ba lalura ba ne, ya nuna ya halatta a sha ruwa a tsaye kenan. Wannan yana fassara hadisan da suka zo na hani shan ruwa a tsaye, suna da yawa, Imam Muslim ya rawaito su. Manzo sama na ha an shurbil ma'i qa'iman, ya hana shan ruwa a tsaye. Har wasu malamai suka ce haramun ne mutum ya sha ruwa a tsaye, tunda manzo sama ya hana. Har ma ya zo a hadisi cewa idan ka sha ruwa a tsaye ka amayar da ruwan, kuma ingantaccen hadisi ne. In dai har ka sha ruwa a tsaye to ka sa yatsanka cikin makogoronka ka jawo amai ka amayar da ruwan. Saboda haka wannan sai ƙarfafa fahimtar masu cewa haramun ne a sha ruwa a tsaye. Amma zance mafi inganci ya halatta a sha ruwa a tsaye. Me yasa? Saboda wanda ya hana ya sha a tsaye, manzon Allah sallallahu alaihi da ya ce kar a sha a tsaye sai kuma ya sha a tsaye. Kuma ruwan da ya sha a tsaye ma ruwan da ya fi kowane ruwa albarka shine ruwan Zamzam. Kaga in akwai ruwan da ba za a sha shi a tsaye ba kenan shine ruwan Zamzam, amma ya sha shi a tsaye. Wannan shi ke ya halatta. To wancan hani sai a ce karahiyatu tanzihi ne, an hana ne saboda ba a so ba, ba a so ba, amma ba wai karahiyatu tahrim ba ƙi ne na haramci ba, a an ƙi shi ne don a tsarkake mutum, don cewa a nuna maka sha a zaunin ya fi albarka akan sha a tsaye, amma ya halatta ka sha a tsaye, ya halatta ka sha a tsaye ko da ba wani lalura, saboda manzon sama ya sha ruwa a tsaye ba tare da lalura ba, kenan don sauƙaƙewa al'umma. To idan an sha ruwan Zamzam a tsaye, to ballantana kuma sauran ruwa wanda ba su kai Zamzam wato daraja da kima ba. Yace wa fi riwayatin anhu annahu kana yawma idhin illa ala ba'irin. Wa fi riwayatin, a wata riwayan anhu daga shi Abdullahi bin Abbas, wata ruwa da aka rawaito daga gare shi, ya ce annahu kana yawma idhin illa ala ba'irin. To akwai ma wanda bata zo ba a nan, ban san naku ko akwai ba. Annahu ma kana yawma idhin, akwai me ma? To kafin nan babu annahu ma kana yawma idhin illa ala ba'irin. Yawwa, ma kana ba, yawwa, annahu ma kana, kaga ana babu ma din, in akwai wani mai irin na sai ya sa ma din. Wa fi riwayatin anhu annahu kana yawma idhin illa ala ba'irin, kaga annahu ma kana yawma idhin illa ala ba'irin, sai an kore a istisnai, bai kasance a wannan ranan ba face yana kan me? Yana kan wato ainihin raƙumi, yana kan raƙumi. Wai wannan riwayan kamar tana nuna to ai yana kan raƙumi ne ya sha, raƙumin ne a tsaye, ba manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam a tsaye ba. Sannan a naku an samu ƙari ko wa halafa menene? Wa halafa Ikrima. Kaga wannan Asim ne mai ruwaito hadisin daga Sha'abi, daga Abdullahi bin Abbas, ce fa halafa Ikrima. Shi Ikrima din mai ruwaito hadisin daga Abdullahi bin Abbas ne, ni babu ana wanda yake da irin na bai zai samu wannan. Ikrima da ya ruwaito hadisin, ɗalibi na Abdullahi bin Abbas, da ya ruwaito hadisin daga Abdullahi bin Abbas, Sai ce ma kana yawma idhin illa ala ba'irin, bai kasance a wannan ranar ba face yana kan raƙumi. Kenan maganan ta waye ne? Ta Ikrima ne, ta Ikrima ɗalibin Abdullahi bin Abbas, ba maganan Abdullahi bin Abbas ba ne. To yanzu a nan Ikrima kaman yana inkari, kaman cewa yake ba fa da kafarsa yana tsaye akan kafarsa ba ne ya sha wannan ruwa a tsaye ba, yana tsaye akan raƙumi ne, ma'ana raƙumin ne a tsaye, shi kuma yana zaune akan raƙumi. Me yasa yi wannan inkarin? Saboda hadisi ya hana a sha ruwa a tsaye, sai kuma aka samu hadisin da ya nuna yayi ɗawafin akan raƙumi ne. To sai ya haɗa yake ganin cewa yana kan raƙumi ne yayi wannan abun nan ɗin, ya sha ruwan a tsaye. To amma hadisin ya tabbata cewa yayi ɗawafi akan raƙumi, sannan sai ya fita zuwa ga Safa ala ba'iri, ya tafi Safa da Marwa, ya yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa akan me? Akan raƙumi. To kharaja ila Safa ko kuma tafa ala ba'irin wa kharaja ila Safa ala ba'irin. In ka ɗauki wannan, ya fita ya je ya yi ɗawafi akan raƙumi, ya je ya yi Safa da Marwa akan raƙumi, kaga kamar bai sauka daga kan raƙuminsa bai sha Zamzam, domin Zamzam tana tsakanin ɗawafi ko kuma tsakanin ɗakin Ka'aba da Safa da Marwa, ta tsakanin ɗakin Ka'aba da Safa. Kaga kana gama ɗawafi ne dama za ka sha ruwan Zamzam, sannan sai ka je ka yi ɗawafi tsakanin Safa da Marwa. To zahirin wannan yana nuna kamar bai sauka ba kenan, saboda haka sai rantsa ya ce akan raƙumi ne. Amma kuma ya tabbata a riwayan Abu Dawud annahu anakha ba'irahu ba'da tawafihi fa salla raka'atayn, ya durƙusar da raƙuminsa bayan ya yi tawafi, sai da ya durƙusar da raƙumin ya yi nafila raka'a biyu. Kaga sai ya sauka bayan tawafin kenan, ya yi nafila raka'a biyu, sannan ya sake hawa raƙumin ya tafi ina? Ya je ya yi Safa, ya yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. To kenan bayan ya sauka kan raƙumin ya yi nafila raka'a biyu ne kafin ya sake hawan raƙumin sai ya sha ruwan a tsaye. Tunda ya riga ya sauka ba sai sha a tsaye ba, bai sake hawa kan raƙuminsa ba kuma ya ce ba ni ruwan Zamzam in sha sannan ya tafi ba. Rijiyar Zamzam ɗin tana nan inda ya yi nafila raka'a biyu nan bayan maqamu Ibrahim, bayan maqamu Ibrahim. A yanzu wanda ya je aikin haji bai zai ga rijiyar Zamzam ba, amma a shekarun ba akwai a 2001, 2002 duka akwai rijiyar. Za ka je ka shiga har cikin rijiyar a wannan wurin inda ake tawafi, za ka je ka shiga ka hango ta, kawai an rufe ta da gilas ne, har ciki kana hango ruwan yadda za ke jawo shi ana fidda shi ana bawa famfuna. Amma daga baya da wurin tawafi ya kunci, shine sai aka rufe wajen gaba ɗaya, ya zama na ana tawafi a sama, amma a ƙasan dai su akwai ta inda suke shiga ƙarƙashin har su zo wajen rijiyar. Saboda haka sai ya zama famfo aka fito da shi kawai, in za ka tafi Safa to akwai famfuna inda za ka sha wannan ruwa, maimakon da za ka je har bakin rijiyar ka sha, amma za ka sauka ƙasa ne, ta ƙasa za ka sha. Saboda haka sai yanzu aka rufe wajen gaba ɗaya saboda cincirin don jama'a. To saboda haka kenan da ya sauka ya yi nafila raka'a biyu da ake na bayan ɗawafi, to sai ya sha ruwan Zamzam a tsaye. Lokacin ana shan ruwan Zamzam a bakin rijiyar Zamzam ɗin, da ya sha a tsaye kuma sai ya sake hawa raƙuminsa, sai ya je Safa ya fara ainihin sa'ayinsa tsakanin Safa da Marwa. To kaga abin da Ikrima yake tamanin an yi ba haka ba ne, shi yasa shi sai yake zaton cewa akan raƙuminsa ne. To in ku akan raƙuminsa ne, kaga bai karo da wa'ancan hadisan da suka hana a sha ruwa a tsaye ba. Sai a ce ai a raƙumi ne, a raƙumi kuma kana zaune ne, ai raƙumin ne yake tsaye. Sai a ce a tsaye ne akan kafansa. Sai dai wa'ancan hadisan suna nuna da ka sha a zaune da yafi. Wannan hadisi kuma yana nuna sha a tsayen ya halatta, ba matsala ba ne, ya halatta ka sha. So da haka makaruhi ne kenan ka sha ruwa a tsaye, amma ba haramun ba ne. To cin abinci a tsaye fa makaruhi ne ko ba matsala? Tunda shan ruwa ma an ce bai kamata ka sha a tsaye ba, to cin abinci ba sai mu ce ballantana. Sai ba a samu hadisi da ya hana wannan ba. Kaga tunda ba hadisi, ka tsaya inda aka tsaye da kai kawai. Ba hadisin da ya ce kar ka ci abinci a tsaye, amma samu hadisin da ya ce kar ka sha ruwa a tsaye. Shari'a kuma in baka da dalili ba za ka shar'anta abu ba. Yasa Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Umar ya ruwaito ya ce kunna namshi wa nahnu na'kul wa nashrabu wa nahnu qiyaman wa nahnu qiyamun. Yace mun kasance a zamanin sahabbai, su Abdullahi bin Umar, muna tafiya muna cin abinci akan hanya, sannan muna shan ruwa a tsaye, kuma babu wanda yake wani inkari.
Kaga ya manzo Allah nuna musu halal ne, ba matsala kenan. Kana tafiya kana cin abinci, to in kana tafiya kana cin abinci, to ballantana kuma kana me? Kana tsaye. To amma me yasa mutum zai zama yana tafiya yana cin abinci bai zama matsala ba, amma yana tafiya yana sha kuma zai zama matsala? Saboda idan ya ce mun kasance muna tafiya muna cin abinci ko muna shan ruwa a tsaye, yanzu da za ka buɗe ruwa kwalba a ce kana tafiya kana sha kana tafiya, to zai iya ƙwaranka, za ka iya samun matsala. Amma abinci kake ci kana tafiya, ba za ka samu wannan matsala ɗin ba. To amma duk ya halatta ci kana tafiya kana ci, kana tafiya kana sha, ko kana tsaye kana ci, ko kana tsaye kana sha, ko kuma ka zauna. Amma wanne yafi? Shine ka zauna. To amma muna tafiya kana tafiya kana cin abinci, shi kuma yana komawa al'ada. A al'adan wasu zai taɓa mutuncinka in kai mai mutunci ne, al'adan wasu kuma ba matsala ba ne. Yanzu mu a al'adan mu nan, yaro yana tafiya yana cin abinci, kaga ba matsala ba ne. Amma yanzu kai da girmanka da komai kana tafiya kana shan mangoro ko kana shan rake, to Allah ya za a ganka? Can malam wane yana shan rake, ko Alhaji wane yana tafiya yana shan rake a hanya, ko yana shan mangoro a hanya, kaga zai taba maka mutuncinka. Sai ka zauna, in ka gama sai ka kama hanya ka tafi. Amma a wasu ƙasashen wallahi ba haka ba ne. Larabawa, a ƙasashen Larabawa mutum yana tafiya yana cin abinci amma bai zai masa damuwa ba. Shi yasa a Madina akwai wasu ɗalibai da suke karatu a jami'ar Madina, sai muga suna tafiya suna cin abinci, muna mamakin, suka ce su a ƙasan su wannan ba matsala ba ne. A ƙasan su ba matsala, duk da in ɗan Saudiya ne yana da wuya kaga yayi, amma ƴan wasu ƙasashen kuma sai kaga suna yi. To kaga ƴan Saudiyan su ma suna ɗan ɗari ɗari wannan abu, amma akwai ƙasashen da ba haka ba. To dan je Jordan sai na gani, sai na ga matar aure tana tafiya tana cin abinci a hanya da hijabinta da komai. Budurwa tana tafiya tana cin abinci. Na ga mace da budurwa tana tafiya, yarta suna tafiya suna cin sandwich, suna cin sandwich, biredi da nama, ana yaga ana ci, ana shan juice, ana tafiya kuma a kasuwa ko a hanya. Su ba matsala ba ne kwata kwata. Abin da ya ce ni na ga masu hijabi ne, mara hijabi ne kila zaka ce ko wata fitsararriya ne, to mai hijabi. Amma mun yanzu mace mai hijabi kaga tana tafiya tana cin abu a hanya, kaga ai ila neman aurenta ma kake zaka iya fasawa. To amma al'ada ne ta kawo, ba wai shari'a ne ta haramta ba. To amma idan al'ada ta nuna wannan abu mara kyau ne, ko da halal ne ka bashi. Kamar yadda Bahaushe ya ce ana barin halal don kunya. Shikenan, duk abin da zai taɓa maka mutuncinka to kar ka yadda da shi. Sai dai shari'a ne ta ce dole ka yi wannan, kuma bai taɓa maka ma mutuncinka. Amma al'ada in ta munana abu, to kar ka yadda kai kuma ka je ka shige shi ka ce ai ba haramun ba ne, ba aya ba hadisi. A'a, al'ada din ta nuna mutuncinka zai taɓu, to aya da hadisi suna cewa kar ka zudda mutuncinka. Tare mutunci yana da tsada, yana da tsada ƙwarai da gaske. To saboda haka mutum sai ya kame. Hadisi na gaba, an Aisha radiyallahu anha annaha sa'alaha ibn ukhtiha Urwa ibn Zubair an qawli Allah azza wa jalla inna as-safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al-bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. قال فوالله ما على أحد جناح ألا يطوف بالصفا والمروة. قالت عائشة رضي الله عنها بئس ما قلت يا ابن أختي، إن هذه لو كانت كما أولتها عليه كان لا جناح عليه ألا يتطوف بهما، ولكنها أنزلت في الأنصار كانوا قبل أن يسلموا يحلون لمناة الطاغية التي كانوا يعبدونها عند المشلل، فكان من أهل يتحرج أن يطوف بالصفا والمروة، فلما أسلموا سألوا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك، قالوا يا رسول الله إنا كنا نتحرج أن نطوف بين الصفا والمروة، فأنزل الله تعالى إن الصفا والمروة من شعائر الله. قالت عائشة رضي الله عنها وقد سن رسول الله صلى الله عليه وسلم الطواف بينهما، فليس لأحد أن يترك الطواف بينهما. وانا حديث إمام البخاري توشي واني باب يتي باب wujubu safa wal marwa, babin da ke bayanin wajibi ne ka kewaya tsakanin Safa da Marwa, wato kai sa'ayi in ka je aikin haji ko umra. An Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya dada ita, annaha sa'alha ibn ukhtiha, ita Aishan dan yar uwarta ya tambaye ta, shine Urwatu bin Zubair, Urwatu dan Zubair, Zubair bin Awam kenan. Waye yar uwarta? Ita ce Asma'u binti Abi Bakr.
Shi Urwa ɗan Asma'u ne, Asma'u kuma mijinta shine Zubairu bin Awam, ɗaya daga cikin wanda aka yi albishir da aljanna. To shi Urwa ɗin ɗan ƴar uwarta, ita Aisha ba ta da ɗa, amma na mata alkunya da Ummu Abdullah. Shi Urwa sai tambayi khalarsa, ya findonsa Aisha radiyallahu anha, an qaulillahi azza wa jalla, dangane da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da buwaya, inna safa wal marwata, haƙiƙa dutsen Safa, wal marwata da dutsen Marwa, min sha'airillah, suna daga cikin alamun addinin Allah. Wato duwatsu ne masu daraja wanda ake ibada a kansu, shine kewaya su da ake da tsayawa da ake a kansu a aikin haji da umra. Faman hajjal baita, duk wanda ya ziyarci ɗakin Ka'aba, wato ya je aikin haji kenan, ko kuma faman hajjal baita, duk wanda ya nufi ɗakin Ka'aba ya je aikin haji kenan, aw i'tamara, ko kuma ya ziyarci ɗakin Ka'aba shine ya je umra, fala junaha alaihi, babu laifi a gare shi an ya tawafa bihima, ya kewaya tsakanin Safa da Marwa, babu laifi don yayi haka. Yanzu zahirin wannan tuna ce babu laifi in ka kewaya, kaga ba kaman ba nuna wajibi ne kenan, kaman ba nuna wajibi, ba laifi in ka kewaya, kaga ba laifi ka je, kaga in baka je ba ma ba matsala kenan, ba laifi. To shi sai ya fahimci cewa to ai wannan ayan ba ta nuna ko tana nuna ba wajibi ba ne kai sa'ayi tsakanin Safa da Marwa in kai aikin haji ko umra. Sai ya ce qala, sai ya ce fa wallahi, na rantse da Allah, yake ga wa Aisha, shi Urwat bin Zubair, ma ala ahadin junahun, babu wani laifi akan wani Allah ya tsofa bi Safa Marwa dan bai yi dawafi tsakanin Safa da Marwa ba, dan bai yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ba da wani laifi, saboda wannan ayan tana nuna ba matsala ba ne. Duk abin da aka ce in kai shi ba damuwa, to in ka bar shi ma zai zama ba damuwa, ba damuwa. Shi a fahimtansa haka ne. Qalat Aisha radiyallahu anha, Aisha Allah ya daɗe ita sai ta ce, bi isa ma qulta ya ibn ukhti, tir da abin da ka faɗa ya kai dan yar uwata, wannan magana taka tayi muni, ka ce wai in ba kewaye Safa da Marwa ba ba laifi, abin da yake wajibi a shari'a kai kana cewa ko ba yi ba ba matsala. Sai ce tir da abin da ka faɗa. Inna hadhihi, haqiqa wannan ayan, law kanat kama awwaltaha alai, da ta kasance kamar yadda ka fassara ta cewa tana nuna ba laifi ma in baka yi sa'ayi ba kenan, wanda ya je umra ko haji in yayi tawafi kawai shikenan ba sai yayi Safa da Marwa ba, da haka fassaran ta yake kanat, da sai ta zama la junaha alaihi alla ya tadawafa bihima, da sai a ce inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albayta aw itamara fala junaha alaihi alla yatatawafa bihima, da sai a ƙara lako, da sai a ce babu laifi in ma bai kewaya su ba. To kaga wannan ba wani tarihi da zai ɗauka face nuna ba wajibi ne kewayawa tsakanin Safa da Marwa ba, saboda an ƙara la Allah ya taɗawafa bihima. To amma wancan an ya tawafa bihima, ya tawafa nan akwai ta'un wanda aka shigar da ita cikin ta'un, shi ma asalin sa an ya tawafa bihima ne. To ita ce da sai a ce babu laifi ga wanda ya aikin haji ko umra in bai kewaya tsakanin Safa da Marwa, amma na ce akai babu laifi in ya kewaya, baya nuna wajibi ko kuma ba wajibi ba, amma wannan yana nuna ba wajibi ba ne, kai kuma ka ce ba dole ba ne. To sai ya ga ta gaya masa sababin saukan ayan. Kaga idza urifa sabab badal al ajab, in aka gane sababin saukan aya zaka gane menene yasa aka faɗi haka. Walakin na ya ce sai dai ita wato Safa da Marwan kenan, ko kuma sai dai ita ayan unzilat fil ansar, an saukar da ita ne dangane da sha'anin Ansarawa, su ne sahabban Madina. Kanu qabla an yuslimu, sun kasance kafin su musulunta, yuhilluna limanata, suna ɗaga murya su yi talbiya limanata ga gunkin Manata at-taghiya mai wuce gona da iri, wato tagutu kenan, shine abin da ake bauta ba Allah. Wato sun kasance suna yi wa Manata aikin haji kenan, ba Allah suke yi wa aikin haji ba, suna yi wa gumaka aikin haji. Tun aikin haji ana yin sa tun zamanin jahiliya. Allati kanu ya'budunaha, manatan da suka kasance suna bauta mata indal Mushallal, a wajen Mushallal, sunan wuri ne kusa da Juhfa inda mutanen Sham suke ɗaukan harami. To dama Manata tana daga cikin manya-manyan gumaka na Larabawa, da Uzza da Lata da Manata. Afara'aytumul Lata wal Uzza wa Manata thalithata al ukhra. To kaga Manata suna yin harama wa Manata, suna yin ainihin aikin haji wa Manata wanda take Mushallal. Fakana man ahalla, Sai zama duk wanda ya harama da aikin haji zai wa gunkin Manata aikin haji, ya taharraju, yana jin kunci an ya tufa bi Safa wal Marwa, yazo ya kewaye tsakanin Safa da Marwa, wai don girmama mai Manata din. Kawai tunda Manata za su yi aikin haji, za su yi tawafi kawai, amma ba za su yi Safa da Marwa ba. Saboda me? Saboda suna girmama wato Manata. Falamma aslamu, yayin da suka musulunta, sa'alu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka tambayi manzon sallallahu an zalika, dangane da wannan. Qalu, sai suka ce ya Rasulullah, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi, inna kunna nataharraju an natufa baina Safa wal Marwa, mu fa mun kasance muna jin dari dari mu yi tawafi tsakanin Safa da Marwa. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ta'ala ya saukar da inna Safa wal Marwa min sha'airillah faman hajja al baita aw itamara fala junaha alaihi an yatawafa bihima. Safa da Marwa alamun addinin Allah ne, idan kai aikin haji ko umra ba laifi ka kewaya tsakanin Safa da Marwa. Sai aka ce wannan kuncin da kuke ji in kuka kewayan babu shi yanzu. To zahirin wannan hadisin yana nuna a lokacin in sun yi niyan aikin haji wa Manata, don sun zo sun yi dawafi ba za su yi Safa da Marwa ba. To da aka zo aka shir'anta aikin haji, sai shi kuma aikin hajin da aka shir'antan akwai Safa da Marwa a cikinsa. To sai suke ganin to da da suke yin aikin haji don Manata, suna girmama Manata ma bara ma su yi Safa da Marwa ba. To yanzu suna aikin haji don Allah kuma su zo su yi Safa da Marwa. Sun girmama Manata ma ba su yi dawafi tsakanin Safa da Marwa ba, yanzu kuma suna yin aikin haji don Allah ba don gunki ba. To ai Allah ne ya kamata su girmama shi sama da Manata, bai kamata su yi Safa da Marwa ba. Sai suke jin haka. Ko da haka sai Allah ya ce a ba laifi don ku. Amma a wata riwayan idan sun zo yin dafa abin nan yin aikin hajin, suna kewaye Safa da Marwa ne saboda Manata, suna haɗawa da Safa da Marwa saboda gurkin Manata ne yadda suke a jahiliya. To da aka shar'anta aikin haji sai suka ga to ga Manata ana yi don Manata, ko mu zo mu yi don Allah a wuri guda, muna yi wa Manata muna yi wa Allah, yanzu mu zo muna yi wa Allah dai kamar yadda muke a zamanin jahiliya. Sai suke jin ɗari ɗarin su zo su yi sa'i tsakanin Safa da Marwa, saboda da sun yi wa gumaka aiki a wannan wajen, akwai gumakan a wannan wurin. Sai Allah ta'ala ce babu laifi don kun yi, ai na da na jahiliya ne, yanzu kuma don Allah za ku yi na musulunci ne. To sai aka cire musu wannan shakkar da ɗari ɗarin. Kenan ayan ba ta ɗauke wajibcin, ba tana nuna ba dole ne a yi tawafi tsakanin Safa da Marwa, ba dole ne a yi sa'ayi ba, a ba haka bane. Tana ɗauke maka jin kuncin kai tun da a zamanin jahiliya ana yi, kai kawai Allah ya riga wajabta maka. Sannan kuma akwai hadisi ingantacce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa inna Allaha kataba alaikumus sa'ya fas'au, Allah ya wajabta muku yin sa'ayi, ku yi sa'ayi, ya wajabta muku ku yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ku yi. To kaga in wancan ayan baka fahimce ta ba, ida ta abin a fassaranta da kai ya nuna kaman ba dole bane. To ga hadisi yana ce maka dole ne, Allah ya wajabta ai sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, shikenan kaga dole ka kai. Kenan fassaran wancan ayan, kar ka ji abin da ake a zamanin jahiliya ka ce wai kai to ya za ka yi, ana yi a jahiliya yanzu a zo a yi ba musulunci. Sai a ce wannan an cire wa wani. Idan kana jin wannan ɗari ɗarin, to yanzu an cire wannan, an riga an wajabta wannan sa'ayi na tsakanin Safa da Marwa. To shi yasa tun a lokacin ake yi. Sannan wannan ayan tana nuna cewa ba a yin sa'ayi na nafila. Shi Safa da Marwa iya na umra da aikin haji kawai ka gama. In ka shigo da umra kai Safa da Marwa shikenan ya isa, ba za ka sake wani na nafila ba. Haka in kai aikin haji ka zo kai Safa da Marwa na aikin haji shikenan ka gama, ba za ka zo kai na nafila ba. Saboda Allah ta'ala ya ce faman hajjal baita aw itamara fala junaha alayhi an yatawafa bima, wanda ya aikin haji ko umra ya je sa'i tsakanin Safa da Marwa. To kaga sai mai aikin haji da umra kenan, sai mai aikin haji da umra. Amma kaga dangane da abin da ya shafi Kaba kuma Allah ta ya cewa wa tahhir baiti lil ta'ifina wal qa'imina war ruk'i sujud, ka tsarkake ɗakin Kaba daga gumaka kai Annabi Ibrahim ji Ubangiji ta'ala, saboda masu yin dawafi da masu yin sallah. To kaga dawafin ba bambance na aikin haji ko na me ba, ko na umra ko na nafila ba, a'a kawai kowane irin dawafi. An tahira baiti lil ta'ifina wal aqifina. To da haka kawai ayi dawafi kawai.
To shi yasa kuskure ne mutum ya je dawafi na nafila kuma ya je Safa da Marwa kuma na nafila, babu wannan. To da haka dawafi ana yin na nafila, amma Safa da Marwa sai dai na farilla, na umra ko na aikin haji. Amma kana ganin wasu suna yi, zaka ga wasu sun yi. Yadda zaka gane shine idan ba ranan sallah ba ne ko kwanakin sallah ba, wannan dama ana yin Safa da Marwa a kayan gida. Kamar a ce kafin a fita aikin haji ko a kwanakin aikin haji, aikin umra, sai kaga mutum da kayan gidansa yana tafiya tsakanin Safa da Marwa, to ka san jahili ne. Shi ya ɗauka ana yin na nafila kamar yadda ake yin na ɗawafi, ko kuma kamar yadda na umransa, in kai ɗawafi sai ka je ka kewaya tsakanin Safa da Marwa kafin umran ka ya cika. To sai ya ɗauka na nafilan ma in kai nafilan dole sai ka je ka yi Safa da Marwa. To da kai ka ga wasu da kayan gidansu suna zuwa suna Safa da Marwa, to sai ka kira shi ka ce a malam, ba a yi Safa da Marwa alaji, kawai iya dawafi ne ake na nafila, tunda ka riga ka gama na umranka ba sai ka sake ba. In aikin haji ne ka yi ba sai ka sake ba. Na fata muna fahimta. Qalat Aisha radiyallahu anha, sannan wannan ayan inna safa wal marwata min sha'airillah ana karanta ta a lokacin da za a fara sa'ayi, don manzon sama ya karanta ta. Da yayi tawafi zai sa'ayi sai tinkari Safa, sai ya ce abda'u bima ba da Allahu bihi, zan fara da abin da Allah ya fara da shi. Don a Qur'ani Allah cewa inna safa, sannan ya ce wal marwata, Safa ya fara da shi. Sannan sai ya ce ibda'u bima ba da Allahu bihi, ku fara da abin da Allah ya fara da shi. To da ya kama tafiya ya hango Safa, sai ya kama karanta wannan ayan inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al baita aw itamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. To kaga ya sunna ne ka karanta wannan ayan. Kuma dama Safan ita tafi kusa da kai akan Marwa, Marwa tana da ɗan nisa. To zo zaka kana hango Safa sai ka kara karanta wato wannan ayan. Qalat Aisha radiyallahu anha, Aisha Allah ya daɗe ita tace wa qad sanna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ni tawafa, manzo sama ya sunnanta tawafi bainahuma, a tsakanin su, a tsakanin Safa da Marwa. Ma'ana ya sunnanta cewa in ka je aikin haji ka kewaye tsakanin Safa da Marwa. To nan sunnanta wannan na wajibi ne, ba wai na mustahabbi ba. Shi yasa ita ce falaysa li ahadin, bai zai halatta ga ɗaya ba an yatruka tawafa bainahuma, ya bar kewayawa tsakanin Safa da Marwa. Idan muka ce kewayawa, ba muna nufin ka sa dutsen Safa ɗin ka dinga kewaya shi yadda ake kewaya Kaba ba. A'a, tafiya a tsakanin su shine kewayawa a tsakanin su. Daga Safa ka je Marwa, daga Marwa ka dawo Safa, to kaga ka dan kewaye tsakanin su kenan. Tunda in ka tafi ta nan zaka dawo ta nan ne. Amma ba dutsen ne ake kewa. Dutsen kai in ka zo wurin sa kawai shikenan ka gama. Daga ka fara da farkon dutsen Safa kana zuwa farkon dutsen Marwa ka gama. Amma an so ka hau dutsen Marwa kuma an so ka hau dutsen Safa. Sai dai ba duwatsu ne irin na Arfa ko abun nan ba, riga an sassaƙe su sun zama ba su da tudu, amma dai zaka ga tudun kuma zaka ga alamunsu. Da saboda haka ba wai kewaye ne irin na ɗakin kawo ba. Shi yasa Safa da Marwa shi in ka je sai ka ce ka yi ɗaya, in ka dawo biyu, ba wai ka je ka dawo ka ce ka yi ɗaya ba, kamar yadda Ibn Hazm az-Zahiri yake fahimta, ba haka ba. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا طاف الطواف الأول خب ثلاثا ومشى أربعا، وكان يسعى بدن المسيل إذا طاف بين الصفا والمروة. وانا حديث كما يازو أبابي ما جاء في السعي بين الصفا والمروة، وان يزو دنغني da sa'i tsakanin Safa da Marwa. An Ibn Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Umar Allah ya dada su, قال يجي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم من زال سسما ya kasance idza tafa tawaf al-awwala, idan yayi tawafin sa na farko na shiga Makka kenan, ko dai ya zama tawaful qudumi idan ifradi kake aikin haji ne, ko kuma ya zama tawaful umra idan tamattu'i kake, ko kuma dama umran ka zo. To wannan tawafi na farkon in zai yi shi habba, yakan yi sassaka, wato yakan yi gudu gudu salatan sau uku, wa masha arba'an, sannan ya yi tafiya kuma sau huɗu. Wato kewayen ɗakin Kaba na farko yana gudu gudu, mun karanta wannan a baya. Kai ba gudu ba, kai ba tafiya hankali ba, shine sassaka. Wa masha arba'an, sannan kuma yana tafiya a hankali kuma guda huɗu. Wannan ita ce sunna idan jama'a ba su yawa ba. Sannan ya ce wa kana yas'a, ya kasance yana gudu gudu Baɗanal masili, a korin masil, iza tafa baina Safa wal Marwa, idan yana kewayawa tsakanin Safa da Marwa. Wato idan kuma yana sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, akwai wani ɗan kori ana ce masa baɗanul masil, to yana gudu gudu a wannan wajen. Wannan wuri a yanzu ba za ka ga korin ba, amma an sa alama kendur kore tun daga farkon wajen har ƙarshe. Da kafin a rusa wannan wurin, abin nan a sake gina shi, wani koren kendur ne a farko, za ka yi ta tafiya ka samu koren kendur a ƙarshe. Daga baya da aka rusa aka faɗaɗa wurin, sai aka jera koren kendur ɗin tun daga farko har ƙarshe inda za ka yi gudu gudu ɗin. Kuma da esin da yake wurin daban ne, in ka zo wajen za ka ji wani irin sanyi wanda ya fi na kafin ka zo wannan wajen. Kana wuce wajen kuma za ka ji sanyin ya ragu. Amma yanzu sai na ga kamar an daidaita sanyin, duk ɗaya ne, ba bambanci. Duk don a an karar da kai cewa ka zo wurin wannan gudu-gudu ɗin. Saboda haka kaga a nan shi ma sunna ne, kamar yadda kewayo uku na farko na ɗawafi za ka yi gudu-gudu. To haka nan kuma in ka zo baɗanul masil, shine kana barin Arfa, abun nan Safa kai, ba za ka yi nisa sosai ba, za ka iso wannan wajen. Kuma bayi da yawa za ka wuce shi, sai ka kama tafiya kafin ka je Marwa. Saboda haka ya fi kusa da Safa akan Marwa. Kuma in ka je ma za ka ga wanda suka san wurin, za ka ga suna wannan gudu-gudu ɗin, za su ankarar da kai. Sai dai in cincirin jama'a ya yawa, ba inda aka yi, a dole a tafi a hankali. To wannan baɗanul masil yana daga cikin wurin da manzala sa sama yayi gudu-gudu. Kaga yayi a kewayo uku na farko na ɗawafi, amma ɗawafin farko banda ɗawafin nafila, banda ɗawafin ka wanda za ka yi ranar sallah. Sannan yayi a nan baɗanul masil, sannan kuma yayi a baɗanul muhassir. Baɗanul muhassir kuma da ya zo daga Arfa zai tafi Mina, bayan ya bar Muzdalifa kenan, da ya zo wannan wurin sai ya sa taguwarsa ta dinga gudu-gudu. Baɗanul muhassir kuma shine tsakanin Mina da Muzdalifa, inda aka sa signboard aka ce nan ne ƙarshen Mina. To a gaba in kamar za ka tafi Muzdalifa, za ka ga kuma an sa wani signboard, nan ne farkon Muzdalifa. To wannan hanyan, wannan wurin shi ake cewa baɗanul muhassir, wanda nan ma maza su ma yayi gudu-gudu a wannan, wato ainihin a wannan abun nan, a wannan wajen. Ko yanzu in ka je za ka ga akwai tazara tsakanin ƙarshen Mina da kuma farkon Muzdalifa. In daga Muzdalifa kuma ka zo, akwai wani ɗan tazara ko kuma wani ɗan gab tsakanin ƙarshen Muzdalifa da kuma inda zaka fara farkon Mina. Za ka ga signboard ɗin sun bar wani wuri wanda a yanzu hanya ne, wata babbar hanya ne wanda ake ratsawa a wannan tsakani. To wannan wuri shine baɗanul muhassir. Shi ma manzon sama yayi gudu gudu a wannan, wato a wannan wuri ɗin. To duka wannan yana nuna sunna ne, amma mun sha faɗa wannan gudu gudun maza aka sunnantawa, ba mata ba. Maza ne su aka sunnantawa, mata ba a sunnanta musu wannan gudu gudun ba. Amma in kana tare da mata kai suka bi ka da gudu, shikenan, amma su ne ba sunna ba ne. Hadisi na gaba, an Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma قال: أحل النبي صلى الله عليه وسلم هو وأصحابه بالحج، وليس مع أحد منهم هدي غير النبي صلى الله عليه وسلم وطلحة، وقدم علي من اليمن ومعه هدي، فقال: أحللت بما أحل به النبي صلى الله عليه وسلم. فأمر النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه أن يجعلوها عمرة ويطوفوا ثم يقصروا ويحلوا، إلا من كان معه الهدي، فيقول: ننطلق إلى منى وذكر أحدنا يقطر منيا. فبلغ النبي صلى الله عليه وسلم فقال: لو استقبلت من أمري ما استدبرت ما أحديت، ولولا أن معي الهدايا لأحللت. Wannan hadisin me yake nufi? Ya lokaci yayi? To bari mu tsaya a nan, to insha Allah sai mu fara da shi sati mai zuwa. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.